7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 19 da 22.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Dakarun juyin juya halin Iran sun yi barazanar ci gaba da farmakar Isra'ila matakar ta yi yunkurin mayar da martani kan harin jiya. A Najeriya an sake samun artaba tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zangar ranar zagayowar 'yancin ƙasar waɗanda ke ƙalubalantar manufofin gwamnati. Sojin da ke mulki a Nijar sun nemi goyon bayan al'ummar ƙasar don bankaɗo masu hannu a yi mata zagon ƙasa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dakarun juyin juya hali na Iran sun yi barazanar kai ƙarin wasu hare-hare kan Isra'ila idan har ta mayar da martani kan harin makami mai linzami da Iran ta kai mata, wanda ke zuwa baya da Amurka ta ce tana tattaunawa kan matakin mayar da martani, inda ta ce Tehran ta kwana cikin shirin amsar sakamakon abin da ta aikata. Ka misali na ɗauke da ci gaban rahoton.
A wata sanarwa da rundunar dakarun juyin juya halin Iran ta fitar, ta ce harin na Iran martani ne game da kisan jagoran ƙungiyar Hamas da Isra'ila ta yi a wani hari da ta kai birnin Tehran a watan Yulin wannan shekarar. Iran ta ce harin makami mai linzami da ta kai Isra'ila shine mafi girma da ta taɓa kaiwa ƙasar, wanda ya ƙara haifar da fargabar ɓarkewar yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. Rundunar sojojin Iran ta yi gargaɗin cewar duk wata ƙasa da ta yi yunƙurin taimakawa Isra'ila kai tsaye za ta ɗanɗana kuɗanta. Bayan wannan hari, mutane da dama ne suka taru a biranen Tehran da Beirut da Baghdad da gaɓar yammacin kogin Jordan da kuma Gaza, inda suke murna ta hanyar ɗaga tutocin Hezbollah da Lebanon da kuma Iran.
To an gaishe da ka misali. Akalla mutane bakwai aka tabbatar da mutuwarsu a wani harin wuka haɗe da bindiga da aka kai birnin Tel Aviv na Isra'ila. Harin da tuni mahukuntan ƙasar ta Yahudu suka tabbatar da faruwarsa, inda wasu bidiyo da aka yada suka nuno mutanen da harin ya ritsa da su kwance a gefen tituna. Rahotanni sun ce harin ya kuma jikkata tarin mutane baya da wani mahari riƙe da bindiga da kuma wuka ya buɗe wuta kan al'ummar Jaffa, kuma tuni bayanai ke cewa an kashe maharin tare da mai taimaka masa. Mahukuntan Lebanon sun bayyana cewa kimanin 'yan ƙasar 240,000 ne suka tsere zuwa Siriya don bayan tsanantar hare-haren Isra'ila ta iyakar kudanci kan al'ummar ƙasar a makon jiya, sakamakon tsanantar rikicinta da Hezbollah, wanda ya kai ga kisan jagoranta Sayyid Hassan Nasrallah. Jami'an tsaron Najeriya sun yi amfani da hayaƙi mai sa kwalla domin tarwatsa masu zanga-zangar adawa da kuncin rayuwa da aka gudanar jiya Talata a birnin Abuja, fadar gwamnatin ƙasar. Duk da cewa har yanzu jama'a na fama da fatara da kuma tsadar rayuwa, amma bayanai na nuni da cewa a mafi yawan jihohin ƙasar an samu ƙarancin fitowar jama'a a zanga-zangar ta jiya. Daga Abuja ga rahoton Muhammad Sani Abubakar.
Matasan sun fita zanga-zangan tun da misalin ƙarfe 7 na safe, amma jami'an 'yan sanda suka tarwatsa su, ko da dai wannan karon an yi sa'a ba a raunata ko kashe rai ko ɗaya ba. Ga abin da wani matashi Aliyu Lawan ya shaida mun.
Kawai muna cikin zanga-zangan mu sai ga jami'an 'yan sanda sun taho mota mota suna halba mu tiya gas. Abin tiya gas ya buge ni, gaskiya magana Allah, abin da suke mana ba su kyauta mana. Mu taɓa kayan kowa ba, mu zagi kowa ba. Mu zanga-zanga yanzu muka fara.
Shi ma Yahaya Abdullahi ya shaida cewa
Abin ya zo wani iri, suna bubbuga tiya gas, suna ta harbi sama.
Shugaban wata ƙungiyar farar hula Malam Umar Yakubu ya nuna takaicin abin da gwamnati ta yi da cewa
Ita demokradiyya kowa ya kamata a saurare shi. To idan gwamnati bata ansa ba, to kaga ba demokradiyya ake yi ba. 'Yan Najeriya suna da 'yanci su buƙaci wasu abubuwa ga gwamnati, kuma dole ne ya kamata gwamnati ta saurare su.
Na kuma tuntubi ministan labarai na Najeriya Muhammad Idris, inda ya ce sun san ana cikin wahala.
To, magana na gaskiya, duk wanda ya ce maka ba a cikin wani yanayi to bai ne ya gaya ma gaskiya ba. Kuma gwamnati ita bata taɓa gujewa da cewa lalle mutane suna fama, akwai wannan ƙwarai da gaske. Wannan shiga raɗaɗin nan na wucin gadi ne.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar 'yan sanda amma haƙar bata cimma ruwa ba. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To a jihar Jigawa da ke arewacin Najeriya, mutane bakwai ne aka tabbatar da mutuwarsu tare da jikkatar wasu akalla tara bai da wata mota ta ƙwace sannan ta afka a cikin dandazon mutane da ke gudanar da bikin Maulidi a ƙauyen Gagarawa da ke ƙaramar hukumar Ringim ta jihar. Ga rahoton da wakilin Abdulkadir Haladu Kiyawa ya aiko mana.
Bayanan da na tattaro daga ƙauyukan Gagarawa da Ƙarshe da kuma Fulanin Dagarawa, dukansu a ƙaramar hukumar ta Ringim, sun nuna cewa wata mota ce ƙirar Sharon da ke kan hanyar zuwa Kano daga Gashuwa ta ƙwace ta shiga cikin masu maulidin da misalin ƙarfe 11 na daren ranar Lahadi. Nan take mutane shida suka rasu, aka kuma garzaya da sauran asibiti. Malam Aliyu Muhammad Ƙarshe mazaunin yankin ne, ya shaida mana yadda lamarin ya faru.
Yaranmu da ƙannuwanmu suna cikin maulidi inda wannan mota ta fara kaɗar mai mashin, ta zo ta shiga al'umma ta kaɗe su. Yaranmu shida da kuma magidanci guda ɗaya, su bakwai suka rasa.
Shi kuwa Malam Hambali guda ne cikin waɗanda suka rasa 'ya'yansu yayin hatsarin, ya bayyana mana halin da suke ciki na jimami.
Ni ne ma'aifin yaro Suleiman da Allah ya mara rasuwa. Muna ta jimami, amma mun san komai da ka gani ƙara kwana ce, Allah ne ya kawo wannan. Sai dai mu haƙuri, mu sa dangana, mu tawakkali.
DSP Shisu Lawal Adam shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce yanzu haka suna faɗaɗa bincike domin gano musabbabin kwacewar motar.
Direban da wannan mota tana ofishin 'yan sanda. Idan an samu wani abu wanda ba haka ba, a gurfanar da waɗanda suke da laifi a cikin wannan hatsari.
Bayanai dai sun tabbatar da cewa waɗanda suka mutu ɗin 'yan tsakanin shekara 13 zuwa 17 ne. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Jigawa, RFI Hausa.
To karan farko cikin shekaru 2, jirgin zirga-zirga na kamfanin Emirates mallakin haɗaɗɗe daular Larabawa ya sauka a filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke Legas na Najeriya a jiya Talata. Shekaru 2 da suka gabata ne jirgin ya dakatar da dukkanin hada-hadarsa a Najeriya sakamakon basukan da suka yi yawa tsakanin ɓangarorin biyu, lamarin da ya kai ga taɓuwar alaƙar diflomasiyya tsakanin Najeriya da daular Larabawa. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta buƙaci samun goyon bayan al'ummar ƙasar domin fallasa waɗanda ke haɗa baki da masu yi wa ƙasar maƙarƙashiya ta kowace fuska. Ministan tsaron cikin gida Janar Muhammad Tawumba ya ce a wannan yanayi ya zama wajibi al'umma ta tashi domin yaƙi da ɓata gari. Abdu Ɗan Naito mai fafutuka ne a ƙarƙashin inuwar fararen hula a Nijar, ga abin da yake cewa dangane da wannan batu.
Lallai mun samu nazari da umarni ga ministan cikin gida dangance da irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Don haka aka ɗauki niyya ta ɗaukar matakai matakai, kowane ƙauye, kowace komin za a ɗaukan mutane wanda za su kama ma jami'an tsaro, waɗanda duk wani abu wanda za su gani su bayyana shi. Aka ce in raƙumin ka ya ɓace har cikin akurki leƙa kake gani ko Allah ya sa ka dace. Lalle yanzu Nijar mun rabu da manyan ƙasashe wanda muke zato su ba su bar mu ba, saboda alherin da suke samu gare mu in ba su samun shi matsala ce gare su kenan, komi na iya abkuwa. Dalili kenan da ake ɗauka wannan matakai, kuma na fatan wannan matakai su zama kariya ga ƙasanmu. Shi yasa ka ga banda ma matakan da za a ɗauka ɗanga, kuma duk wani masallatai in muka je sallah muna alkunutu saboda abin da Allah ya ce mu yi don mu samu kariya gare shi.
Kalaman Abdu Ɗannaito. Al'ummar Ghana sun faro wata zanga-zangar kwanaki 3 da nufin kalubalantar ta'azzarar ayyukan masu fasakorin ma'adanai wanda ke zagon ƙasa ga tattalin arzikin ƙasar. 'Yanci rani 45 ake fargabar mutuwarsu bayan wasu jirage biyu da ke ɗauke da su sun nutse a gabar ruwan Djibouti ta gabashin Afirka a wani yanayi da ake ci gaba da laliban wasu da suka ɓace. Hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an yi nasarar ceto mutane 32 da ransu daga cikin jiragen biyu da suka taso daga Yemen ɗauke da mutane 310. Mambobin Majalisar Dokokin Kenya sun fara wani yunkuri na tsige mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua daga kujerar mulkin ƙasar bayan zarginsa da hannu a tunzura masu zanga-zangar watan Yuni don yi gwamnati bore da ta juye zuwa mafi munin rikici tare da haddasa asarar ɗimbin rayuka, zarge-zargen da dukkaninsu ya musanta. Haɗakar jam'iyyun adawa a Senegal sun zaɓi tsohon shugaban ƙasar Macky Sall a matsayin wanda zai jagorance su yayin zaɓen 'yan majalisun da ke tafi cikin watan Nuwamba mai zuwa.
Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI.